Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Ina fatan kowa yana lafiya. A labarinmu da muka kawo shekaran jiya, labari ya zo da mutuwar Nanne. Kuma masu saurare da yawa ba su ji daɗi ba, wasu sun yi ƙorafin cewa ma sun daina sauraron labarin daga yanzu, wasu sun ce don me yasa Nanne za ta mutu, wasu sun ce kar a musu abin da aka yi a Babban Goro da Musayar Zuciya. Gashi nan dai kowa ya nuna rashin jin daɗinsa. To, a ala ayyu halin, dama ita mutuwa aya ce, kuma wannan labarin muna karanta shi ne domin faɗakarwa da kuma tunatarwa. Sannan da fatan ya zama darasi a gare mu wanda za mu ɗauka abubuwa masu kyau a cikinsu mu amfani da su, wayanda kuma suke izina don mu guje su, mu ƙoƙari mu guje su. To, mutuwa dole ce kuma tana kan kowa, ya kamata mu sa wannan a zuciyarmu. Sannan ba ta da daɗi an sani, amma kuma haka za mu haƙura mu rungume ta a duk sanda ta zo, tunda dukkanin mu jiranta muke yi. Ina so mu dinga fuskantar wannan, mu ɗan sa wa zuciyarmu ruwan sanyi a duk sanda labari ya zo da mutuwar wani jarumi namu da muke matuƙar so. To a zahiri haka abin yake. Muna son iyayenmu suke mutuwa su bar mu, muna son 'ya'yanmu suke mutuwa su bar mu, mu kanmu muna son rayuwar wani lokacin duk rashin daɗinta, amma haka dole za mu koma ga mahaliccinmu. A dai ya haƙuri, haka rayuwar ta gada. Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na 27. Ƙarfe 7 da 'yan mintuna na safiyar Juma'a a cikin garin Katsina. Wayar Suleiman ta shiga vibration a kusa da shi. Ya ja tsaki a hankali cikin baccin nasa, dan ya san kiran ba zai wuce ne ya zo ya kai yara makaranta ba, idan har an samu wani uzuri daga Idris direba. Allah ya sani dole ma ya kokarta ya haɗa aurensa da na 'ya'yan Hajiya Babba, Nasir da Muhammad, da za a yi cikin shekarar nan. Don kusan duk wani responsibility na gidan yanzu a kansa aka ɗora. Tunda ya ɗauki annual leave ɗinsa bai samu wani hutu ba ko kaɗan. Sunansa ne ke fara zuwa ƙwaƙwalwar kowa a duk sanda wani abin ya taso. Ya sa hannu ya jawo wayar zuwa kunnensa. Hello? Daga ɗaya ɓangaren murya cikin waya ta ce, Suleiman, kana gida ko? Eh, ya amsa rai a ɓace. Sunana Jamil. Ni ɗan uwan Imran ne, mijin ƙanwarka Sa'ada. Jan haka yasa ya ɗago da kansa yana kallon silin, kafin ya ce, "Okay, na gane." Murya ta ɗan yi shiru bata amsa ba. Hakan ya sa shi ƙara buɗe idanunsa sosai. Sannan ya ce, "Ina sauraron ka." Kusan sakan 30 kafin murya ta sake magana da wani irin tattausan amo wanda ya ratsa har cikin jijiyoyinsa. Suleiman, Sa'ada ta rasu jiya da daddare wajen haihuwa. A yanzu haka muna hanya tare da gawarta za mu iso nan gida. Ina maka ta'aziyya kafin ƙarasowar mu. A cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba, Suleiman ya ji tunaninsa ya zille daga cikin ƙwaƙwalwarsa ya rataye a iska. Mutuwa. Nana ta mutu. Wace irin mutuwa? Nannan da jiya ya shiga wajen Inneji suna waya da ita. Da Allah malam ka gaya min gaskiya. Wace Sa'adan kake nufi? Babu wanda yake wasa da mutuwa, Suleiman. Ba zan taɓa kiranka a maka ƙarya ba. Sa'ada ƙanwarka nake nufi. Allah ya amshi ranta jiya wajen haihuwa. Muna bai ji ƙarshen zancen ba saboda ya kasa gasgata kunnuwansa. Ya kasa gasgata al'amarin. Ya kasa gasgatawa wai da gaske Sa'ada Nanne wadda ya sani ake gaya masa wai ta rasu. Rasuwa irin ta mutuwa, irin wadda idan ta kasance mutum ya tafi kenan har abada. Hannunsa da ke riƙe da waya ya shiga rawa lokacin da murya wanda ya kira kansa da Jamil ɗin ke ci gaba da bayani wajen gaya masa cewa ya taimaka yi wasu Baffa bayani cikin nutsuwa kafin ƙarasowarsu. Nutsuwa? Wace irin nutsuwa ke tattare da labarin mutuwa? Sai ya ajiye waya ya ɗora hannayensa a ka kawai, ya shiga rero inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wa zai tunkara da wannan labarin? Baffa zai samu ya ce masa ‘yarsa ta rasu? Ko wajen ina zai je ya gaya mata nannanta ta mutu? Wannan wani irin saƙo ne ya rataya a wuyansa haka? Ya ji ƙwalla ta cika idanunsa lokacin da tunaninsa ya cakuɗe ya rasa madafa. Sai kawai ya janyo wata t-shirt da ke gefensa ya ɗora akan wandon shaddar jikinsa. Sannan ƙafafunsa suka nufi ɗakin Hajiya Babba. Bai ko tunkari ɗakin mahaifiyarsa ba, don ya yaddar wa kansa cewar wannan aikin na manya ne.
A yanzu Hajiya Babba ce kaɗai za ta iya samun Baffa da wannan hargitsatsen bayanin. Kafin ƙarfe 8 na safiyar rana, labarin rasuwar Sa'ada ya yi tambari a cikin unguwarsu. Hakanan kuma ya ci gaba da watsuwa kusfa-kusfa na garin Katsina. Sannan gidan ya fara cika da 'yan uwa da kuma maƙota na kusa, wanda hakan ya daɗa sanya hargitsi a zukatan al'ummar gidan. A lokacin da motoci uku na su Imran da kuma Siya Ahmad da suka je taro su suka ƙaraso cikin gidan, hawaye ko ɗigo bai fito daga idanun Baffa ba sai sannan. Sai a lokacin da ya ɗago ido ya ga manyan 'ya'yansa na kiciniyar fito da gawa daga cikin mota. Ya kalla ya ga wai yau Nana da ke zagaye gidan nan da ƙafarta, ita ce ake ɗaukowa babu numfashi, babu wani abu da ke motsi a jikinta. Jikinta sanye da doguwar riga kamar za su sauke ta ta taka da ƙafarta, duk da cewar an rufe fuskarta da hijabin kanta. Ya ji wani sabon imani ya shige shi, sai ya shiga salati yana ƙoƙarin mai da ƙwallo da ke shirin tunkuɗowa daga idonsa. Wai Sa'ada ta tafi a yau. Sa'ada mai tsananin biyayya a gare shi. Ta tafi a ƙananan shekaru masu cike da ƙuruciya. Ta tafi bayan ta yi masa biyayya da yake ganin ya toye wani ɓangare na rayuwarta. Allah ya ji ƙanki nan ne. Allah ya yafe miki kurakuranki. Allah ya baki aljanna Firdausu maɗaukakiya. Allah ya inganta shahadarki. Allah ya shafe zunubanki. Allah ya kyautata ayyukanki na alkhairi. Allah ya karɓi ruhinki cikin daraja. Allah ya kyautata zuwanki. Manzon tsira ya karɓi baƙuncinki. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki. Na yafe miki duniya da lahira. Allah ya miki rahama da gafararsa. Ƙoƙari yake kar hawayensa ya fito a gaban 'ya'yansa, kar ya fito da raunin da zai haddasa karyewar zuciyarsu. Alhalin yana iya ganin tsananin dauriyar kowannensu a cikin idonsu. A lokacin kuma gidan ya ƙara ruɗewa, mata suka shiga kuka mai ɗagawa, kamar a da suna tunanin jiran da suke zai zama wani abin ne saɓanin haka. Aka shiga da gawan nan na har cikin ɗakinsu ita da Inna, Innar da a lokacin bata cikin hayyacinta. Tun bayan shaida mata labarin da aka yi take ta hailala mai cike da maganganu, maganganun da suke nuna tar cewa bata cikin hayyacinta. Dan har faɗi take cewa Nanna bata mutu ba, wataƙila ta yi bacci ne kawai a mota, kuma za ta tashi da zarar suka iso gida. Sai dai duk da wannan sambatun harshenta na kiran la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ta juya ta ga irin kukan da mutanen da ke gewaye da ita ke yi, tana yi tana faɗin, na gaya muku ku bar da hawayenku. Ba dai an ce suna hanya ba, da sun iso za ku ganta garau. Azumi ki gaya musu mana. Ba jiya nan nake ce miki mun yi waya da ita ba? Har nake gaya miki ta ce za ta sake kira na? Ba mu gama magana ba ta ce min ta yi baƙi. Ke Halima ɗauki wayar mana, ai za ki ga lambar ta a ciki. A lokacin da aka shigo da ita cikin ɗakin da saurinta ta ƙwace hannayenta da su mama ke riƙe da su, ta rarrafa ta buɗe fuskarta da ke lallaɓa a cikin hijabin. Kyakkyawar fuskar nannanta da ke fes, cike da annuri da kuma alamun nutsuwa irin ta mai bacci. Kamar za a kira sunanta ta buɗe waɗannan fararen idanun nata ta amsa. A lokaci guda ta ɗan yi sururu tana kallonta, kamar mai son lalubo wani abu nata da ya faɗi akan fuska. Amma babu wani abin da take son lalubowa, face fahimta da ta yi cewa babu alamun rai a tattare da ita. Babu rai a jikin nan da take matuƙar so a rayuwarta. Babu rai a jikin nannanta da ta ci bururruka da yawa a kanta. Babu rai a jikin nan da ta ci burin ganin ‘ya'yanta na yawo a tsakar ɗakinta. Babu nan da ta ci burin ganin ta samar mata rayuwa mai kyau da inganci. Babu nan da take tsananin so fiye da ‘ya'yan da ta haifa a cikinta. Sai kawai ta girgiza kafaɗinta tana faɗin, da gaske suke kenan? Da gaske ne abin da suke faɗa kin mutu? Ta ya za ki mutu yanzu? Dan kawai jiya mun yi waya na gaya miki kanwar iyan Shehu ta rasu a wajen haihuwa sai ke ma ki mutu? Ki dubi girman Allah ki haƙuri ki tashi. Wallahi ba zan ƙara gaya miki zancen mutuwar kowa ba. Wayar ma zan yadda ita. Ke da kika ce min watan gobe za ki taho gida haihuwa? Ina nan ina tanadar miki kayan wanka? Me yasa za ki haihu yanzu? Me yasa za ki haihu ki mutu nan ne? Me yasa za ki mutu da ƙuruciyarki bayan ni ce tsohuwa? Me yasa za ki tafi ki bar ni? Me zan yi da rayuwar? Bata kai ƙarshe ba idanunta suka juya lu sai ta faɗa kan jikin nata. Nan ɗakin ya ƙara ruɗewa. Aka ɗauke Inna zuwa ɗakinta, yayin da ya Ahmad kuma ya yi sauri ya tafi motarsa don ya ɗauko first aid box ɗinsa. Kafin ya kai ga dawowa, Rahama wadda tana shigowa ta ido huɗu da gawar ita ma ta faɗi. Haka waje ya ƙara ruɗewa cike da alhini da kuma tashin hankali. Ya Ahmad ya dinga zirga-zirga tsakanin Rahama da Inna don ceto ransu, yayin da mutane suka ci gaba da cika a gidan, musamman maza, kowa yana son ya samu sallar jana'izar da ake shirin yi. Duk wannan abin da ake, wannan ɗan kyakkyawan bebin na da ƙunƙune cikin hannun Bama da ke zaune daga wani ɓangare na ɗakin. Rikicin ganin gawan nan ya hana mutane da yawa biyowa ta kansa, kuma 'yan ƙalilan ɗin da ke zuwa ganinsa Babu wanda take miƙawa, don ta kafa sharaɗin cewar shi ma yaron ba cikakkiyar lafiya ce da shi ba, don haka ba a ɗaukarsa. Sai dai duk da haka tsananin mamakin irin kyawunsa ya fara zagaye cikin al'ummar gidan. Wajen ƙarfe 10 na safiyar Juma'a aka gama shirya gawar nan na tsaf cikin farin ƙyallen da ke jiran duk wani mai rai. Mama Halime, Anti Maryama da wata malama Zara'u su suka wanke jikinta, wanda babu ko ƙwarzane sai alamun warkewar ciwo a ƙasan mara da gefen cikinta. Suka tufke dogon gashinta cikin tafka biyu, wadda ta sa fuskar ta koma kamar ƙaramar yarinya saboda kyau. Anti Maryama ta fashe da kuka sanda suke nannaɗe ta a cikin likafanin. Gani take kamar jiya ne suka shirya ta cikin kwalliyar aure, yayin da taron gidan ya kasance na farin ciki. Gashi ko shekara bata zagayo ba, suna yi mata shirin tafiya kabari, yayin da taron gidan ya kasance na makoki. A wannan lokacin ne Inna ta farka daga sumanta, kuma abin mamaki wannan karan bata rikice irin ɗazu ba. Ta rarrafo cikin tsakar falon, wanda aka sake dawowa da gawar don a yi mata addu'a kafin a fita da ita. Ta durƙusa a gabanta daga gefen Baffa, wanda ya buɗe tafukan hannayensa yana ta addu'o'in neman yafiyar Ubangiji da gafararsa akan ruhin ‘yar tasa. Idan Inna bai iya gane kowa a lokacin ba, amma zagaye da ita ta kowane gefe 'yan gidansu ne kaf, daga mazansu har matansu su 23. Jamila da ke can Nijar ce kawai bata nan, sai ko mahaifiyarta Nuratu da a lokacin suke kan hanyar tahowarsu. Kowannensu na zubo kala addu'o'insu, wasu kuma na amsa Baffa. Daga bayansu ne 'yan uwansu na kusa, irin su Anti Maryama ke tsugune suna nasa addu'o'in. Zuciyarta na zafi, jikinta na girgiza, ta sa hannunta ta janye likafanin da ya yi mata katanga da fuskan Nanne. Fuskarta da ke cike da annuri kamar wadda ke cikin tsananin farin ciki, kamar wadda bata taɓa fuskantar wani ɓacin rai ba a cikin 'yar gajeruwar rayuwarta. Yafiya har yafiya, albarka har albarka, neman gafarar Ubangiji da neman rahama Ubangiji babu wanda Nanne bata samu a wajen Inna ba. Tun tana faɗa addu'a cikin hankalinta, har komai ya kai ƙarshe ya zama na maimaici kawai take. Allah ya sani zuri'arsu irin mutanen nan ne da ba sa mutuwa da wuri. Kafin ka ji mutuwa a danginsu to ka tabbata ta tsoho ce ko wanda ya ba 50 baya. Saboda haka mutuwan nan ba ƙaramin girgiza su ta yi ba, kamar wata katanga ce daga wani ɓangare na gidan ta faɗi ta gurguje har garinta. Nanna mutum ce mai ɗimbin kirki da alkhairi, tana da matuƙar kyautayi da son ‘yan uwanta. Tana da haƙuri da tsananin biyayya ga iyayenta, tana kuma da tsananin kulawa kan duk abin da take so a rayuwarta. Tana iya sadaukar da komai nata don samun farin cikin wani. Ita ɗin mai nasibi ce da faffaɗar zuciya. Ga duk wanda ya fahimci halinta, lallai zai so ya zauna da ita har ƙarshen rayuwarsa. A lokacin da aka zo fita da gawarta daga gidan ne a lokacin komai ya sake ruɗewa da cakuɗewa. Inna ta riƙe ƙafarta ta shiga yi wa Baffa magiya akan kar su tafi da ita. A bar mata ita haka, ita za ta iya zama da ita. Rantsuwa take har cikin ranta cewa za ta zauna da nannanta a haka, ko da ba za ta iya komai ba. Duk wanda ya ganta a wannan lokacin sai ya zubar da hawayen tausayi. Domin komawa ta yi kamar ƙaramar yarinya, tana riƙe da ƙafar Nana tana roƙon Baffa da ke tsaye daga bakin ƙofa. Wanda ganin mahaifiyarsa a cikin wannan halin ya sa ya kasa daurewa kukan da ke nukurkusar zuciyarsa. Sai kawai ya saki labulen ya yi hanyar waje ta cikin ɗimbin jama'a da suka cika gidan a lokacin. Ƙarfe 11 daidai na ranar Juma'a aka fitar da Nana daga cikin gidansa a matsayin gawa, gidan da ta taso tun yarintarta, gidan da mahaifiyarta ta tafi ta barta a cikinsa, gidan da Inna ta rene ta da dukkanin kulawarta, gidan da ta fara gina rayuwarta a cikinsa, gidan da ta fara haɗuwa da Imran a ƙofarsa, sannan gidan da aka ɗaura mata aure a cikinsa. Da gaske ne da ake cewa duniya ba matabbata ba ce. Lalle ne komai mai ƙarewa ne, can ɗin kuma shine gidan gaskiya. Imran na sahun gaba, hannayensa na cikin na Jamil da ke jansa kamar raƙumi da akala. Dan da a ce zai sake shi, to ba zai iya ci gaba da tafiyar ba. Zai tsaya ne kawai saboda ƙwaƙwalwarsa ba abin da take ganewa a wannan lokacin, sai abu ɗaya. Abu ɗaya da ba ma da Jamil suke ta gwagwarmaya a kansa tun daga jiya. Abu ɗaya da ya zama dukkanin fata da burinsa a halin da ake ciki. Abu ɗaya da yake ganin sai ya yi shi sannan ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa zai iya karɓar labarin mutuwar matarsa. Domin komai da ke faruwa ganinsa yake yi kamar yana wucewa ne a shirin fim, wasan da aka zauna aka tsara shi. Baya yarda da dukkanin abin da idanunsa da kunnuwansa ke ɗauko masa. Har kuwa sanda ya kama gangar jikinta shi da Baffa suka zira ta a cikin ramin kabarinta. Da sanda aka jera tukwane a kanta, da sanda ake zuba ƙasa a kan tukwanen, har sai da ta shafe hasken farin likafanin da ke lullaɓe da ita. Da sanda ƙasar ta yi tudu aka kafa allon alama a kanta. Da sanda aka kusan shafe awa guda ana jero addu'o'i a gefen kabarinta. Da sanda Jamil ya sake jan hannunsa suka koma cikin motar da suka zo. Da sanda kowane motsin tayar motar ke ƙara nisan tashi da ayuninsa. Da sanda suka dawo cikin layin gidan nasu.
Da sanda suka fito daga mota saboda cunkoson mutane da ya fara yawa. Da sanda suka iso daidai jikin wannan tsohuwar kwantena da ta raba gate ɗin gidajen biyu. Sai kawai ya zame hannunsa daga cikin na Jamil ya tsuguna har ƙasa a wajen. Wajen da ya zama mafarin haɗuwarsa da Sa'ada ranar da ya fara ganin ta sun dawo daga Islamiyyar nan. Gashi wai a yau ya je ya raka ta cikin kabarinta ya dawo. Ya dawo daidai wannan wajen da ke cikin duniyar da babu nurinsa. Ya kifa kansa a tafin hannunsa ya shiga rero kuka kamar ƙaramin yaro. Jikinsa na girgizawa tare da zuciyarsa. Jamil na shirin sun koya ya bashi haƙuri. Baffa ya tsaida shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya yarda cewa duk duniya babu wanda ke hurumin hana Imran yin kuka a wannan lokacin. Matarsa ce ta mutu, irin matar da ba a koyaushe Allah ke azurta bawa da ita ba. Don haka haƙƙinsa ne ya yi makokinta. Zai iya yiwuwa mintoci ko kuma awanni, irin waɗanda suke dunƙulewa cikin jimla. Jikin Imran bai bar girgizawa ba tare da kuka. Abu ɗaya kawai da ya sani kuma yake ganewa a wannan lokacin shine zai kashe Nani, zai kashe ta da dukkanin ƙarfinsa. Har zuwa ranar da aka shafe zaman makokin nan da kwanaki 7, ba ma na cikin gidan a matsayin mai kula da bebin nan, domin har a lokacin hankula da yawa baya kansa. Sai bayan sadakar uku ne masu Anti Maryama suka fara karɓarsa don yi masa wanka da kuma bashi abinci, wanda ba komai ba ne face tatacciyar madarar shanun da ake kawa daga gonar Baffa, wanda shi da kansa ya ba da umarnin hakan, a cewarsa mahaifiyarsa ma da abin da ta rayu kenan. Sai dai abin da ba su sani ba shine, a duk sanda aka kawo madaran, bawa na faka idansa ta zuba garin wani abu mai suna Jerul a ciki. Abu ne da suke amfani da shi wajen dakushewa irin halittunsu ƙarfinsu a duk lokacin da suka yi wani laifi kuma ake son a hukunta su. Saboda a yanzu bata san irin abin da bebin zai iya ba, wanda ta san zai fi ƙarfin hankalin bil'adama. Shi yasa take amfani da Jerul ɗin wajen dakushe ko ma wani irin abu ne yake tattare da jininsa. A ranar sadaka 7 ne Baffa ya kira taro a gidan gaba ɗaya, wanda ya haɗa hadda Nuratu da ita ma ke kwana da tashi a cikin gidan ita da 'yan uwanta. Nuratun da ba sa shiri da Inna, a yanzu tana ɗaya daga cikin mutane mafiya soyuwa a wajenta. Dan dusan da ta kalle ta sai ta ga kamar ta ga wani ɓari ne na ragowar nannanta da ya rage. Saboda haka kullum tana gefenta suna karɓar gaisuwar tare. Gaisuwar da tarin mutane da cincirin da su baya taɓa raguwa a gidan. Dan har daga can Nijar ma ba a daina zuwa ba. Hakika mutuwar Nana ta girgiza duk wani mahaluki a gidan. Ta guntule farin cikinsu, ta wargaza tunaninsu, kuma ta ƙara sa musu tsoron Allah a zukatansu. Da haka fuskar kowa na falon in ka kalla a wannan lokacin, ɗauke take da alhini irin na rashi. Bayan doguwar addu'a daga bakin Muhammad, Baffa ya fara bayani da cewa ya kira taron ne don ya gaya musu cewa an yi raɗin sunan bebin da asbahin ranar. Kuma Imran ya raɗa masa sunan mahaifin Inna, wato Hisham. An yi yanka, kuma su mama Azumi ma har sun gama suyan nama. Yanzu abin da ya rage shine inda riƙon yaron zai kasance. Za a bar shi a nan wajensu ne, ko kuwa Inna tana ganin za a ba wa danginsu Imran su riƙe. Daga yadda ya faɗa kowa ya san cewa ya faɗa haka ne kawai don a kwatanta adalci a kowane ɓangaren. Amma babu yadda za a yi Inna ta bari ɗan nan ya matsa daga kusa da ita. Aiko yana rufe baki ta yi tsalle ta dire cewar babu inda za a tafi da shi. Ai haƙƙin dangin uwa ne kula da ƙaramin yaro irin haka. Saboda haka yadda ta reni nan ne, a bata shi, shi ma za ta rene shi da dukkanin iyawarta. Anti Maryama kuma ta ce Inna ai ta tsufa, ɗawainiyar yaro ƙarami a wannan shekarun zai mata wahala, saboda haka ita a bata shi, ta san mijinta zai amince. Amma bata ƙarasa ba Inna ta hau sababi, wanda ya haɗa har da kuka, tana faɗin ita bata yarda a matsa ko ina da shi a cikin gidan nan ba. Saboda haka Nuratu ma da ke shirin magana ta ja bakinta ta yi shiru. Sai Anti Amarya ta ce ita za ta karɓe shi, amma Inna ta yi saurin katse ta tun ma kafin ta ƙarasa. Kar ki kuskura ki ƙarasa zancen na Hadiza, kar ki kuskura ki ƙarasa. Yau har ke ce mai bakin cewa a baki ɗa? Lallai duniya makaranta. Shekaru 20 kenan baya da muka yi irin wannan zaman a ɗakin nan. Ba irin roƙon da bawan Allah nan bai muku ba akan ku taimaka ku riƙe masa marigayiya ke da Halime. Amma kuka ƙiƙashe idanunku, kuka ce ku ba za ku riƙe ‘yar kishiya ba. Shi ne kike da bakin magana a yau? Yo me kuma zaki wa ɗanta a yanzu? Me? Bata ƙarasa ba Baffa ya katse ta da girman Allah akan ta yi shiru. Abin da ya faru a baya ya riga ya wuce. Bayan gama ‘yan koke-koke da rantsuwar ba za a bawa amarya ba, Baffa ya tambayi Imran game da ra'ayinsa. A karan farko cikin kwanaki 7 ne ya buɗe baki ya yi magana. Dan hatta Jamil ba yadda bai yi da shi ba wajen tambayarsa abubuwa, amma baya taɓa cewa komai. Ko wajen karɓar gaisuwar baya zama. A kullum yana can cikin ɗakin Baffa inda yake kulle kansa ya ta kuka har sai da hawayensa suka daina bin kumatunsa. Dan Allah ya sani da ya zauna a wajen wani ya ce masa ya haƙuri. Gare ya shafe wunin rana bai ga kowa ba, yana faman yi mata addu'a da ba ta ƙarewa.
Don tun lokacin da ƙarfin rabin ruhinsa ya bar jikin Sa'ada ya dawo jikinsa, yake fatan ƙarshen zaman makokin ya zo, don ya samu damar yin abin da ba ma da Jamil ke ta hana shi ya tsawon kwanaki. So yake je Muzaffar, ya gaya wa Nani cewa abin da take fata ya dawo jikinsa. Dama ta ce ruhinsa ba zai taɓa barin jikinta ba har sai ta mutu. Zai gaya mata ta yi nasara ta kashe ta. Barin ruhinsa ya dawo jikinsa, kuma zai yi amfani da shi ita ma ya kashe ta. Amma ba ma da Jamil suka ce alamar tambaya ce za ta ɗarsa a kansa, idan har ya bar zaman makokin ya tafi Muzaffar a wannan lokacin. Suka ce ya haƙuri ya daure waɗannan kwanakin don ya rufe asirin sanin waye shi daga dangin Sa'ada. Suka ce bai kamata ya bada wata ƙofar da za ta sa a fahimci wani abu ba, kamar yadda ita ma ta rufe asirinsa da dukkanin iyawarta. Shi yasa Jamil ya sake dawo da waɗannan tarin mutanen a matsayin 'yan uwansa, suka zo suka yi gaisuwa kamar yadda kowa yake zata. Ya yi gyaran murya kaɗan lokacin da hankalin kowa ya dawo kansa. Bafa, duk abin da Inna ta faɗa gaskiya ne. A yanzu wajenta ne mafi cancanta da yaron nan ya zauna. Sai dai kuma abin da Anti Maryama ma ta faɗa gaskiya ne. Bai kamata a ɗora mata ɗawainiyar jariri a shekarunta ba. Amma tun da bata yarda da kowa ya riƙe shi ba, ina roƙon alfarmar ta bar ‘'yar uwata ta zauna a wajenta ta yi renansa. Yana nufin ba ma. Wallahi na amince, ko su nawa ne su zo, idan har za ku bar min shi a gabana. Inna ta amsa kai tsaye. Cikin wannan tattausar muryar tashi mai zurfi, Imran ya ci gaba da magana. Sai dai ina roƙon ya dawo wajena daga lokacin da shekarunsa suka kai ya shiga makaranta. Don na yi mata alƙawarin cewa zan kula da shi. Ba sai ya fasa ba, kowa ya san yana nufin Nanne. Ya yi wa Nanne alƙawarin cewa zai kula da bebinta, Hisham, tsawon rayuwarsa. Wannan ba wani abu bane Imran, kai ubansa ne, kana da hakkin karɓarsa a duk sanda ka ga dama. Saboda haka ko bayan raina kowa ya shaida, na yi alƙawarin za mu baka shi daga lokacin da ya cika shekaru 3. Da wannan alƙawarin taron ya tashi, Inna bata ja da hakan ba, saboda ita ma ta san yana da haƙƙi akan ɗansa. Kuma ko ba komai an haɗa da cewar alƙawarin da aka yi wa nannanta ne. Da haka kuma Imran da Jamil suka haɗa ɓangarorin dutsen Nil, suka danƙa a hannun Bama a matsayin abin da zai ci gaba da bata ƙarfin da za ta iya maintaining ɗin jikinta na bil'adama a cikin shekaru 3 da za ta yi tana kula da Hisham. Da haka kuma aka yi sadakar bakwai, aka share zaman makokin Sa'ada. Gidan ya sake shiga cikin sabon yanayi na alhini, kewa da kuma ƙunci. An ce sabo ake kuka ba mutuwa ba. Duk da auren da ta yi, ɗaukacin al'umma gidan kaf sun saba da Nanne, don ita ɗin mai tsokana ce da karamniya. Ko mutum bai shiga shirginta ba, dole ne za ta nemi abin da zai haɗo ka da ita, wanda daga baya za a zo ana dariyarsa. Hatta su Lami da ba shiri suke ba, sun sha kuka da idanunsa akan rashinta. Saboda haka dole alhini ya shafi wani ɓangare na walwalar gidan. Da haka kuma Imran ya shirya tsab, ya ɗauki hanyarsa ta zuwa Muzaffar. Lallai, wannan yaƙi ko jihadi dole ne Imran ya ƙarasa shi. Amma kuna ganin zai samu nasara a kan Nani? Labari dai ya taho gangara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a ƙarƙare. Mun gode muku da jimirin saurare.